Yanzu me ya kai munin abin da ya faru a wannan Maraban Jos? Me ya kai muninsa? Ka kashe musulmi, ka kashe ɗan adam. Yau ko ba musulmi bane, wace ka kashe shi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaƙi wannan jihadi, idan ya tashi zai je jihadi, daga cikin sharuɗan da yake faɗa masahabbansa shine na farko, ko an kashe wanda yake kafiri ne, ba musulmi ba ne, nufin kashe mu yayi, mu muka riga kashe shi, ya ce kada a daddatsa gawansa ko a walakanta gawansa wurin kisa. Wannan kafiri ne, ba musulmi ba ne, ya ma yi nufin ya kashe annabin Allah ne, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kakku walakanta gawan, kada ku gunduwa gunduwa ko ku walakanta mutum, ku yi masa kisan wulakanci, matuƙar musulmi ne shi, ko matukan dan adam ne shi, ko ba musulmi ba ne. Ba wannan ba, dabbobi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da za ku yanka dabba, ku wasa wukanku ta wasu sosai, kuma ku yi mata yanka yanda ba za ta jima ba za ta mutu, saboda ku hutar da ita. Wannan a cikin abin da Allah ya halasta mana akan dabbobi kenan. Amma yau dan adam kan iya kallon dan adam, ga jininka na zuba a daji, ya zama arha kayan bako, ba ka da aminci a inda kake rayuwa, an kasa samar maka da abin da hankalinka zai kwantu, amma a yau kai ke ɗaukan makami, kai ma da irin naka tunanin, ka samu ɗan adam, ɗan adam ba namiji ba, mace mai rauni, wanda a matsayinka na namiji aka ce ka auri huɗu, saboda ƙarancin hankalinsu da rauninsu ake so ka tausaya musu. Amma yau ɗan adam ne ke iya ɗaga makami ya daki mutum, yana rantsuwa, yana cewa bai yi ba, amma a kashe shi. Usama sahabin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yaƙi aka tafi, wani kafiri ya rinka ɗaga makami yana kashe sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Usama ya fusata, ya zabura, ya kansa. Yana ganin Usama ya ɗaga takobi, ya ce ashhadu an la ilaha illallah, na shaida babu an bauta bisa cancanta face Allah. Usama ya ce ƙarya kake, datsa kan shi, ya kashe shi. Da aka zo aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam abinda Usama ya yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Usama, zo nan, ka tabbatar musulmi ne, yana la ilaha illallah ka kashe shi? Ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fa kashe wani, ya kashe wani. Kaga wannan da tabbaci da shaida, ya kashe wani. Manzo Allah ya ce ka kashe shi, bai saurari hujjar shi bai ce ka kashe shi. Ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi bai faɗi la ilaha illallah ba sai da ya ga hasken takobi na a saman kansa. Duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kuma kashe shi? Ya ce ya Allah ka zama shaida, inni bari'un mimma fa'ala Usama, ba hannuna ba ruwana ran alkiyama. Abinda Usama yayi wannan ran, Allah ka shaida ni annabin Allah ba da yawuna ba. Wannan shine abin da ya faru zamanin annabin Allah. Ka duba irin nisanmu da addini, ka duba irin nisanmu da fitira ta hankali. Kuma a duk lokacin da mutane za a zo a faɗa musu irin wannan gaskiyan, sai a rinka cewa kai matsoraci ne, kai ina naka jaruntan? Shekara nawa kai kana koyar da mutane? Shekara nawa kai kana karatu? Shekara wata baƙar wahala ka ci wurin samun ilimi? Haɗarin da malamai ke shiga, za mu kashe ku, za mu kaza, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, da cutarwa da aka samu guba, da wanda aka kashe shi da ƙarfin cin tuwo, nawa ka sani? Kai ina naka jarunta? In an zo an maganan tsarin addini, wani ma sai ce wai kuɗi aka baka. Waye zai iya biyan ka abin da kake shekara 20 30 kana yin shi? Waye zai iya biyan ka? Waye zai salwantar da shekarunsa da rayuwansa saboda wani abin da la yusmin wa la yughni min ju? Wallahi tallahi uzuran ce au nuzura. Wannan irin musiban ita ce malamai suka sa mahangan ilimi suke faɗinta, ita ce abin da ake gudu. Wallahi taɓa rai ɗaya na iya sa Allah ya jeho ma al'umma bala'in da wallahi sai sun shekaru ba su fita a cikinsa ba, saboda baka san wa ka kashe ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce akwai daga cikin bayin Allah wanda zai zo kofan masu kuɗi da wadata a kore shi saboda kallon talaka ne, bai da komai, bai taɓa aji a idon duniya, an raina shi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce alakan shi da Allah, wallahi da zai rantsuwa sai Allah ya karɓi rantsuwan shi. Amma duniya ba ta ɗauke shi bakin komai ba. Yanzu me ya kai munin abin da ya faru a wannan Maraban Jos? Me ya kai munin sa? Ka kashe musulmi, ka kashe ɗan adam. Yau ko ba musulmi bane, wace ka kashe shi? Idan ka ce akwai laifin gwamnati wanda dole a faɗe shi, akwai laifin gwamnati ƙwarai da gaske.
Saboda an samu mutanen da sun aikata ta'asa, an kama su red handed, wasu an kai su kotu, sun ma amsa su suka yi, amma shekara da shekaru ba wani matakin da aka ɗauka da ya sa jama'a suka gamsu cewa gwamnati tana da adalci. Ka koma jihar Kano, abin da ya faru, wannan ƙaramar yarinya, na manta sunanta, Farida ko kowa ce ce, wanda ya kashe ta an kama shi, an kai shi kotu, ya amsa laifinsa ne shi ya yi, amma har yau mai kaji an yi? Wannan na daga cikin abin da gwamnati ta gaza a ciki wanda ya sa jama'a suke shiga irin wannan yanayi. Ga wanda ya tsallaka gida ya samu mace da 'ya'yanta huɗu ko biyar ko shida, ya kashe su gaba ɗaya. Sayyidina Umar radiyallahu an yake cewa, ina rantsuwa da Allah, inda za a samu mutanen garin Yaman, ƙasar Yaman, Yaman ɗin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya yi imani kansa ma ɗan Yaman ne, ya ce kai imani yana Yaman, bi ma'ana in kana neman muminan bayin Allah tafi Yaman. Sayyidina Umar ya ce wallahi inda yau gaba ɗaya mutanen ƙasan Yaman za su taru su kashe mutum ɗaya, ya ce na rantse da Allah sai na haɗa su gaba ɗayansu na kashe su, saboda gushewar ran mumini musulmi guda ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gara Ka'aba da muke kallo mi sallah, muke zuwa mi hajji, gara ta rushe ta raga-raga da aka kashe mu Allah rai guda ɗaya. Yanzu an ɗauki zafin kai da hamasa an kashe baiwar Allah, kuma ya bayyana kubutacciya ne ita. Ka tambayi kanka kai, dan Allah da wani ido zaka kalli Allah ka kashe ran da shi ya halitta? Yau a ce a tarihinka da kai da 'ya'yanka da jikokinka da dangin gidanku akwai tarihin wanda ya taɓa kashe rai da ganganci, da ganganci da zafin kai. Me za ka gaya ma Allah? Da me za ka tsaya gaban Allah ka kara wannan? Sannan kuma rai rai mai tsada. Matar da ke koyarwa islamiyya ba ɗaya take da sauran mata ba. Za ka tara mata 100, ba guda ɗaya da za ta iya koyar da mutane Alƙur'ani su iya shi, babu. Yanzu kafin a ga irin wannan baiwar Allah sai an ɗauki shekaru kwatankwacin shekarunta, sai an wahala irin wahalanta, sannan a iya samar da wata kamanta za ta koyar da al'umma. Mutanen da Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ke koyar da mutane alkhairi, hatta kifi a cikin ruwa yana roƙa masa gafaran Allah. Hadisi ne ingantacce. In dai mutum na koyar da mutane alkhairi, hatta alhitanu fil bahr, kifaye da ke cikin teku cewa suke Allah kai ma wance gafara, kai ma wane gafara, ka gafarta mai, kai kuma kashewa kake. Mu dawo cikin hayyacin mu ya ƴan uwa. Duk inda abu zai je ya dawo, idan ka ce ba ɗaukan doka ne, wallahi ya fi sauƙi a je lahira kai aka zalunta akan irin wannan ya bayyana kai kai ne azzalumin. Ya za ka yi? Ya za ka yi? Muna ƙara komawa da kiranmu zuwa ga hukuma, saboda tabbas rashin ɗaukan mataki yana haifar da fitintunu masu tarin yawa.